Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka taƙaice. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da umarnin a tsaurara takunkumin hana sayan makamai ga Libya ta hanyar binciken jiragen ruwan da ke dakon kaya zuwa cikin ƙasar. Dakarun Faransa na aron gama da mayaka masu tsauran ra'ayin Islama a arewacin Mali yayin da mayaƙan ke ci gaba da kai hare-hare akan jami'an tsaro. Zanga-zanga ta ɓarke a birnin Nairobi bayan da wani ɗan majalisa mai goyon bayan gwamnati ya yi iƙirarin za a iya kashe babban shugaban 'yan adawa. Tawagar lauyoyin da ke kara Oscar Pistorius sun nemi kada a yanke mai hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 15 saboda kisa, yayin da aka shiga rana ta uku a sauraron ƙarar yanke hukuncin. Gwamnatin Masar ta yi amfani da kuɗaɗen shirin ta hayar Misira na raya ƙasa domin gina gidaje da kwashe mutanen da ke zaune a unguwannin marasa galihu 351 da ake ganin suna fuskantar barazana. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.